Isa Sale, wanda Alhaji Isa Sale ɗan gurmaɗa ne, ya ce ka yi haƙuri da kisan da Bahago ya yi ma. Ya ce ka kwantar da hankalinka, za ka rama, kamar yanzu ne za ka zo ka ɗaukan musu Bahago shi ma a kwance. Sunansa Alhaji Isa Sale.
Ka ɗaukar musu Alasan a kwance dai.
Alasan kai za ka ɗaukan musu shi a kwance kamar yadda aka zo ka ɗaga shi ma za a zo a ɗaga shi. Ya ce Bahago Ali Kawoji.
Wai dama an daga babu alkawo ne?
Eh, an ce wa an ɗaga shi ko?
Wai sai da aka ɗaga.
Ko da kansa ya tashi ne? Ba mu sani ba. Eh.
Eh, a dai ba mu ba
Ni wala da kaina na tashi.
Da kanka ka tashi?
dai da kanka tashi ko ɗaga ka aka yi.
Da kaina na tashi.
Eh.
Kuma ban ɓace cikin hankali na ba.
Eh.
To Alhaji Isa Sale ya ce ga wannan, ya ce ka sa kati ₦2,000 ne.
Ban ɓace ba.
Me za ka ce wa shi Alhaji Isa Sale?
To Alhaji, wallahi na gode ƙwarai.
Mm.
Kuma Allah ya saka da alheri.
Mm.
A taya mu da addu'a. In Allah ya so ina a marban nan ba zan ban maraba ba sai na ba ku Allah sa duniya ta gani da duniya ta shaida ya bashe ni, to ni kuma da yadda Allah.
Mm. Mm.
A in dai kawa ƙasa maciji ƙasa to dole sai an gamu.
Eh, za a haɗu.
Eh.
In dai kere na yawa zabo na yawa guda dole zai kai
Ɗaya idan ƙafa mai tsalle ce fa.
Kama zabuwa ka ci nama, ka kama gada ka ci gada gada.
kai wallahi wa shi nan, wallahi wa shi nan, wallahi ko kawai mene ne ai ha ba.
Wai babu alkawo ne. Wai da Allah. Wai kai ne aka ɗaga ko kuma wani shagon Aisha ne aka ɗaga? Wai aka ɗaga cikin ku ne?
A'a, ni ya kasan.
Eh.
Ni ya kasan to saboda tun da ya kasan in kun ce daga ni kun ce mene duk dai na ɗauka.
Ya kasa. Eh, kai ma kana nan ba
Saboda na shiga ban ɗauka ba.
Eh, ba ta da barawo.
ta mun da barawo, eh.
Yawwa, yanzu tun da ya kasan ko me kuka ce yayi min
Eh.
Eh.
na yadda.
Ah, shi ma ya jira na shi ko?
Eh. Eh mana, yawwa, ai dai ana ai
Eh.
Wai ka san wasu babu.
gobe za a gane gobe.
Mm.
Wai Hausa suna cewa wai matar me ba ta rasa miji ko?
Eh.
Eh, matar me ake cewa Bahaushe suke cewa matar na yadda ba ta rasa miji.
Eh.
Wato shi Bahago Alkawaji matar na yadda ce. To ka yadda dai an buge ka.
Eh.
Ni na yadda.
Ya yadda mana, ya ce ya yadda.
Jiya da kuka ce ai tun da na faɗi na ɗauka.
A da wai wasu suna cewa wai wasu ka san abin da wasu suke cewa wai ture kai.
Eh.
To ka ga yanzu daga bakin ka za a ji ture kan yayi ne ko kuma dai an nuna.
Yanzu dai yanzu ko menene ne na riga na faɗi.
Eh, a jira. Eh, a jira.
Kuma babu duk abin da zan yanzu ga daga baya na shi ya riga ya ci kasuwa.
Eh, kasuwarsa ta yi ya yi ciniki.
Dole dole ne yawwa yawwa, to haka dole ni kuma sai dai in roƙi Allah gaba.
Eh. Kai kuma ka kasa taka kai ma kasuwar yanzu ko ba haka ba?
Yawwa, sai dai in roƙi Allah ni kuma gaba in ga yadda za a yi.
Eh. Yawwa.
Eh.
To, a gurguje dai masu kallon mu, saƙon wannan bawan Allah bai gusa daga nan ba, ya ce shi ma za a bawa autan na Aisha mai doguwa 100. Sai ne ma wannan taken tukun da shi ma ya ce ya ce za a ba shi naira dubu ɗaya wanda ai za mu ma ba Bahagon Ali Kawoji, eh, tunda dai ina kyautata suna tare,
Eh, amma in ya zo dai ya zauna saboda akwai ɗan sauran in ya zo ba sai ya zauna ba ya ɗan miƙo kawai. Ya ba Bahago Alkawaji a alkan masa.
To
Eh, suna tare.
sai ya bashi wannan ₦1,000, wanda duk dai saƙo ne na Alhaji Isa Sale wanda ya ce a baku wannan ba.
To gashi nan wannan saƙon
Shi kuma ya ce wannan 1,000 da ya bashi wannan ya je ya shirya ya buɗe idonsa sosai kafin gobe.
gobe. Eh.
Ya ce ya kawo masa Alasan, ya ce bai san irin kyautar da zai masa ba.
Gaskiya ne.
Ka bashi wannan saƙon fa.
To yayi to yayi Alhaji, mun gode ƙwarai.
To shikenan. Eh, duk da in ka tashi ma an ce yana nan ƙarasuwa kan hanya, in ya shigo zai shigo mana nan, ko da ka tashi ne ya zo shi ma ya masa godiya da
Eh.
Yayi.
wannan saƙo da ya bashi.
Ai damben da ya babu da amma wallahi damben jin ne kamar in anshe shi gobe in mai sai gare ni.
A wai nufin ka karɓi damban daga hannun autan na Aisha?
Wallahi wallahi jin ne kamar in anshi damben in ka in huta in ce wannan shi kauce ge ya huta shi ban min dambe.
Eh. Ya kauce ya ban ma. To.
Allah ɗaya sa abin da aka gare na.
To Alasan shi kuma Alasan to ba mu dai san.
To amma dai abin da ya zama alheri Allah ya tabbatar da shi.
Ni hankali na kwance, alewan mama na nan.
Eh. A hankalin ka kwance? To.
Hankali na kwance, ba ruwa na komai su je su ta yi.
Eh. Kai dai a shigo fili.
Kawai a shigo.
Eh.
Do or die ne.
Wai babu alkawaje.
Kai.
Eh?
Bari in tambaye ka wani abu. Wai an ce da Alhassan. Da gaske ne? An ce Alhassan da ba ilmi.
A wannan kan da kan ya san shi karan ya san bai imin da.
Bai ilmi da.
Da kan gaskiya bai imi amma da yake lokaci kun ba ƙarya ba.
Mm.
Kuma
Wai an ce wai ka san abin da aka ce an ce duk inda ba mai faɗan gaskiyar ka.
a wannan kan da kan gaskiya bai imi lokacin da muka zauna a Kano gashi nan
Eh.
Mm.
ko ya kama ni sai dai ya kama ni akan yana so ya hau zara magana isa billahi.
Eh.
Mm.
Ramadan ne sa'an nan mu to Ramadan ko da suka taso ko da warin shi ne to bai dambe Ramadan wannan lokacin ba.
Eh.
Mm.
Ko da warin shi ne bai yi dambe Ramadan wannan lokacin ba.
Eh.
Eh.
Ko ba gaskiya ba, ka san baiwa kowa irin wanda Allah ya mai.
Haka ne Bago Ali.
Ga wannan lokacin ko da ya ja ni to sai dai ya dan ni ya dan abin nan dai ya samu abin da amma bai yi maganan gaskiya.
Mm.
Saboda ko giyan arewa nan a can Kano ba su ba dambe su suke kalla ba.
Mm.
Ko ba gaskiya ba.
Amma yanzu ƙarfin shi ya kawo.
Amma da yake yanzu lokaci ba ƙarya ba.
Alhassan. Eh, Alhassan.
Mm.
Wai da gaske da baka immar?
A na yi zance ne.
Eh.
A'a.
Sai ni akwai ni daga yanda.
Eh. A shi ma an ce duk inda ba mai faɗan gaskiyarsa.
To ai mun taɓa dambe da shi time ɗin.
Eh, a can daɗin a kanan? To amma ba ki
To waye bai ji da daɗi ba?
Ai da.
Waye bai ji da daɗi ba?
Wanda shi ne ci shi ne ya fita ma ya ƙi dawowa.
A A wancan karon ɗin ma?
A to dakata, ni dambe na da Alasar ba mai yawa na ba.
Eh. Eh. To.
Ni dambe na duk damben da mun kai ba mai yawa ne ba.
Dambe ɗaya muka yi.
Mm. Bai fi guda uku ba.
Ina ƙirga lalle ni damben mu ina ga bai wuce uku ba ko huɗu in yayi fama.
Mm.
Damben mu uku da kai gaba ɗaya ɗaya a Abuja can
Bai damben bai da yawa. Mun yi Kano sau ɗaya.
Aka yi dobul ko?
Eh.
Aka yi dubu nan kuma aka yi
A Kano mun yi har ma in baka manta ba a Kano Bahagon Zani ya kashe ka. Sannan kana ɗaya yaro baƙi ƙirin.
Eh.
Saurara ka ji. Ka fahimce
Eh.
Lokacin ƙarfin da nan.
ni? A'a, wannan lokacin in dai mutum ya ganka ya ga dai lalle ya wannan yaro in ya girma zai yi ƙarfi, amma wannan lokacin ai babu zancen ƙarfi gare ka.
Babu ƙarfi a lokacin.
Sai dai mutum ya ganka ya ga alamar za ka yi ƙarfi in dai kana da lafiya ga kwanciyar hankali za
Ya ga surar ƙarfi.
Mm, ka taso.
ka yi ƙarfi.
Mm.
Taso da ka yi. Ga amma ga wannan lokaci ba kai nan kai ƙarfi.
Wai babu alƙawaji, babu alƙawaji.
Ko ba gaskiya ba. Eh.
Jiya daga shigo Alasan an ga ka zo ka cire masa riga. Ka kama shi za ku tafi.
To ai abin da ya sa tun ran da ya kasan ni ba gare shi kaɗai ba duk ina neman dambe ban samu dambe.
Eh. Eh. Eh.
Mm.
Kuma ni ina buƙaci dambe. Ni fa nan da har ganin dambe ina riga na shito shiri wallahi ba mutum ban wa mutum guda ba mutum guda zan wa shiri ba.
Mm.
Ni kawai dai zan shito da ƙarfi na ko da waye na samu in yi dambe.
Mm.
To kuma ni ina buƙatar dambe tun da ya kasan ina so in ni kuma dan samu ƙoƙarin da na yi ƴan kallo su gani.
Amma an ce fa
Don an kasan ni ko Allah sa in samu ko wani gehe na can in samu ni ko wanda
Gaskiya ne.
eh.
na buge. Ko ba gaskiya ba.
Ali Muhammad, wannan ajin gobe da za a yi wa 'yan jarida, ni na ga ina ganin dambayen da za a buga a wannan gidan akwai
Na'am. Eh. Eh.
Akwai suna da yawa.
abin mamaki.
Eh, akwai.
Eh, saboda kaga akwai 'yan damben kamar su Autan ɗan Manzo duka wanda sun muga sun dira.
Abin mamaki ma ga 'yan kokawa ta sun diddiro.
To 'yan kokowa ma sun daddara.
'Yan kokawa sun zo daga Nijar fa.
Wanda suka zo daga Nijar cewar wannan za a yi kokawa, za a yi tun da yamma ma za a fara yin kokawa a gidan
Gobe akwai cin.
Ƙwarai.
nan kafin kuma zuwa gobe idan Allah ya kai mu. To a ƙarshe Alasan da kai da Bagon Alkawaji me za ku ce wa masoyanku?
To masoyanmu, mu ba abin da za mu ce muku ba sai ku ƙara taya mu da addu'a.
Gaskiya. Zuwa gaskiya
Mm.
Ƙara taya mu da addu'a, kuna ƙoƙari,
don kuna ƙoƙari har ga Allah kuna ƙoƙari.
Mm.
muna jin daɗin abin da kuke mana.
Wallahi kuma muna jin daɗi kuma Allah ya saka da alheri.
Mu ma za mu ƙara dagewa.
Kuma Allah ya rufe asiri. Ko ba gaskiya ba.
Amin amin.
Amma wai mutane suna cewa wai dambe ba faɗa ba ne. An ga kai da Alasan. Wai ana ganin kamar nan gaba gaba ma kamar za ku iya dambe. Wai abota tana so ta shiga. Gaskiya ne?
Eh to gaskiya ni Alasar in nace ban jin daɗin Alasar wallahi na yi ƙarya.
Eh.
Ina jin daɗin Alasar ba kaɗan ba saboda
Kai tsaya Alasan, akwai wani saƙon ka shi ma wanda daga baya bawan Allah nan ya turo, sai yanzu ina buɗo littafin nan na gani. Kawai Alasan kai ɗan gata ne Alasan. Akwai wani ana ce masa Alhaji Sale ɗan Fulanin Daura.
Eh.
Alhaji Sale ɗan Fulanin Daura ya turo da kuɗi ya ce a bawa Alasan ₦4,000.
Eh.
Wallahi. To ni ka gani sai ina buɗe sabon takarda na ga rubutu.
Hai.
Me za ka ce wa albarin ɗauko kuɗin fara baka ka dafe tukunna.
Ya kama ta ne.
Ni wannan a'a, ai ka san mu tsufa mutumin da ya tara iyali iyali ai ko wanda ya tara iyali ko ai
Kamar tsufa ya fara in maka ba. Tsufa fara in maka.
irin farin magi.
kaga kowa ya abin nan. Alasan kyau da ₦4,000.
Eh.
Kai me za ka ce wa Alhaji
Ba a naushe ni ba.
Sale ɗan Fulanin Daura, me za ka ce masa da wannan saƙo da ya baka?
Gaskiya Alhaji Sale ɗan Fulanin Daura, na gode, na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙaro yawan shanu garke su ƙara haɗuwa.
A to ɗan Fulani sosai ma.
Eh, ai ɗan Fulani ka ce. To ka ga mu ni zan so garke su haɗu saboda in garke suka haɗu ni ma zan haɗu.
Kawo ga mu fila domin da ka roƙa mana in ba bisa shi ka roƙa mana ba gaskiya.
Eh, a ku shanu ya fi.
Yawwa.
Eh,
Yawwa, ai mana
Shanu
to ai kuma tsaya ka ji Babu
garke ya haɗu ko mu
noma.
Alkaji.
ma za mu haɗu.
Ni abin da nake so ka san ni mahauci ne.
Eh.
In ka tara shanu zan je ebo kamar guda 10 in yanke su.
Kai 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 kai.
A baka ban.
Gaskiya wannan bai iya ba.
Daga yanka shanu guda 10,
Wallahi
To ni yanke su zan yi ai.
ai ka ga rage ma daga yanka su.
wallahi bai iya ba.
Babu Alkaji.
Ba za a yanka shi da yanka shanu?
Wallahi wallahi bai iya ba.
Eh,
Kai ya muta.
baka iya ban 10 in yanke? Kaga duk sati in na yanka 10,
Waɗansu ne ba sa
To
wani satin da in yanka 10.
waɗansu kuma
a ina wallahi bai iya.
To kuɗi da zan baka ba, baka son kuɗi?
To a sai dai ka je kasuwa akwai ana kai in ai daidai a sai
A wani kasuwa? Ni na gurin ka nake so in zo duk in yanke su na gida. Ya zama to kai ma babu duk na yanke su ga kasuwa.
na a ina ka ce kai arzikin gaba ɗaya haka so kenan.
ai in ba kiwo akwai matsala.
To ai ko kuɗi. Eh?
Gara dai
To a gurguje Musbahu, lokaci na hararar mu kuma ganin cewa gobe akwai tsohuwa amma dambe wanda za a yi tsakanin Autan Aisha da kuma
To gaskiya ne.
Da ni da wani ɓangaren ƙato za mu yi
na Alasa.
wato shi Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda.
dambe gobe. Wallahi duk ƙiba na ya fi ni.
Amma wai an ce wai shi Alasan tun yanzu ya rotse. Tun yanzu an ga wai yana ta neman sulhu da Autan na Aisha. Yana ta da Allah Autan na Aisha ka ce ƙafarka ta tashi.
Dole ya nemi saboda autan na shi ɓata gwani na.
Wai ya ce ƙafarsa ta tashi.
Autan na Aisha ɓata guni na.
Ɓata gwani ne ko?
Ɓata guni na dole ya kaɗe ma. Sannan kuma ya san da autan na Aisha na da haushin an ci mai gidan shi.
Eh.
To dole autan na Aisha iya zo duk abubuwan da san zai yi zai yi su.
Mm.
Da yadda Allah ya samu shi kuma.
Amma dai shi yaronka.
Eh.
Tsaya tsaya tsaya. Yana da haushin na ci mai gidan shi, ni ka bakka manta ni ma ina da wannan haushin.
Shi ma ci mai gidansa ko?
To shi yasa Eh.
Bai, ai bai manta ba bai da tunanin.
Eh, kai ma an taɓa ma mai gida.
Eh.
To kowa ya taɓa mai gidan kowa.
Kake ganin
To an yi duro kenan ai.
Gidan kowa. Eh.
Ai dulo yanzu ai dulo.
Kowa ya taɓa mai gida.
Yanzu muna son mu gani wane zai ɗora mu wani bashi.
Wa zai ɗora ma wani gaskiya, kowa ya buge mai gidan kowa.
Eh, muna so.
Ya buge mai gidan.
Eh, muna so.
Eh.
Tabbas.
To amma ni abin da nake so a
To gobe ni da mai gidan shi ne ku haɗa dambe a yi shi. Tunda shi wanga damben kuɗi gare.
A'a. Eh.
Don ni in son samu ne,
In na gama ina yi.
A'a, za ka ƙara yi wai da shi ɗin ma?
a'a ni na samu ai ban ba son dambe da mai gidan haka da kai na su ne
Wato dai kai in kana nan mai gidanka zai yi kenan.
Zan yi da autan na Aisha, zan yi da na Aisha, zan yi da Bahago Ali
so.
Duk
A wa kai nan, wa
Kawoji.
su uku.
kai nan, kai kaɗan,
Eh.
Zan yi da garkuwar
kai kaɗan wallahi.
A'a.
Yahaya.
To ya ce duk zai ba ku.
Kai kaɗan. Kai kaɗan wallahi, yayi kaɗan.
Da fa musu ba uku tuna
Yayi kaɗan.
Eh.
fa turmi ɗaya ake yi.
Eh.
Yayi kaɗan.
Ai wannan damben turmi ɗaya ne, turmi ɗaya ake
A ba a yin biyu?
Yayi kaɗan.
yi.
Eh.
A duk mazauna Kano muke nan, duk mazauna Kano muke. Duk dai
Eh.
Duk a damben Kano turmi ɗaya ne.
yayin ɗan Litina. Duk ɗan Litina yayin mu dukkan mu duk damben da muke yi a
A ni yayin dan Litinin.
To turmi ɗaya ne.
Eh.
Kano muka ɗauko wannan abin nan.
Eh.
A kai dai a Kano ka ɗauka,
Wancan.
Eh?
amma su a Maraba suka ɗauka.
Eh, to su a Maraba suka ɗauka.
Eh.
Amma ni da kai ni da kai ni da kai durun bara cin duru.
Kai ma ɗin a Kano ma baka kaiwa.
Eh.
To, kowa ya san kowa ne.
Ni da kai kwa a Kano ban kai cewa wannan kan ƙarya ne.
Eh. Eh.
Tunda ni a Kano ko yanzu ka
Kai ma a kanan.
Ka san lafiya.
je a Kano za ka ga fasta Bahagon Ali Kawoje.
Eh, an kame fasaka. Ah, ka aje tarihi.
Daga za ka ga fasta ga Dogo Mai Takwasara Manu Alƙalin Bello Garkuwan Cindo Ramadan sai Bahagon Ali Kawoje.
A'a.
Ba haka ko ai to ai kaga
Mu ma wata ran za ka gan mu a
Eh.
sai in gode ma Allah.
Eh, ka gama tarihi a duniya.
Ko da na bar damben na fasta na yana nan saka kai Kano. Kuma duniya ta shaida ba a cire ta har duniya da na har yau sai dai an daina
Eh, kuma ba a cire ta. Sai dai an daina dambe. Gaskiya ne babu alkaji.
Ai Allah ya za ka ajiye wata kai ma za a ƙara sa wani post, mu ma ka san Allah ya da mu ma za a sa wani.
To to ka gani tunda ka ce Allah ga wannan kan haka ne kuma.
Eh?
To ka gani ni Kano ta yi min komai saboda duka yayan Kano muke.
Mm. Mm.
Duk dai Kano ta hora mu shine yanzu muke ta suwa duna muna ci arziki.
Gaskiya ne, Kano dai ta hura ku. Mm. Kuna cin arziki gaskiya.
Ko ba gaskiya ba. To kuma yanzu Kano kuma ban bari ba zuwa muka ila gobe.
Mm. Mm.
Kai ai mu ne Kano.
Eh?
Mm.
Mu ne Kano.
Gaskiya ne.
A to yanzu a to ka ce an ce duk abin da ka bari a baka, ni na kwana biyu yanzu ba ni Kano, duk abin da ka ce min yanzu ku ne Kano ban musu.
Ya baka.
Ko ba gaskiya ba.
Eh, kai ma kuma an ka koma kanan ka zama kai ne kanan.
Kuma ko yawwa.
To yanzu babu lokaci na hararar mu.
To duba da lokaci a gurguje, a masu kallon mu da sauraron mu ku ci gaba da biyo mu, a muna sai da maganin sanyi kuma muna sai da shaddodi.
Wait, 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 wait.
Eh, to alasa.
Assalamu alaikum ƴan kallo.
To kai alasa, eh.
Ni ne dai wannan ɗin da ke kun dai gane ni nan dai watan garkuwar Bahagon 'yan sanda.
Yan sanda. Eh.
Eh, a gurguje maganin sanyi, shaddoji, takalma, maganin basir.
Eh. Eh, takalma aiwa. Kar ku bari a baku labari.
Muna sa ka bari a baku labari saboda an ce gani ya fi ji,
Gani da ido.
Eh, kuma sha ya fi bayani.
sha ya fi bayani. Da a baka labari gwara kai ka ba da labari.
Mm. Tunda ka sha ka ji.
To amma ka kuma ta kun san ina da sabon rap ɗin nan.
Mm. Eh.
A faki big fa doka hero assalamu alaikum.
To eh. Okay.
To haira annabi haira
Wato ka zama waƙar mai gidanka kenan. To.
To masu kallo,
big
Ai waƙa ka ai gano ka ne, waƙa ka gano ka ne, waƙa ka gano ka ne.
To ma gano yayi. To masu kallon mu a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa.
wani lokaci kamar yadda masu kallo suka sani, masoyanmu da suke wato tarayyar Najeriya da kuma masoyanmu da suke jamhuriyar Nijar da masoyanmu da suke ƙasar Ghana da Libya da Cameroon da Burkina Faso da kuma Cote d'Ivoire da America da ƙasar China, duka mune muku fatan alkhairi.
Eh.
Tabbas.
Za ku nemi irin waɗannan shahararrun firarraki da wasanni na dambe a wannan tashoshi Damben Mazaje TV da Yara Wutar Matatar Gaskiya, sai Musbahu Kano da kuma Duniyar Dambe, sai Damben Najeriya da Dambe Sport, sai kuma Dambe Unlimited. Duka za ku samu irin waɗannan shahararrun wato ƙayatattun firarraki da kuma dambaye. Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkatun godiya muke.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.